Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Darling. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Hinaya, babi na 15. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Fa'iza ta ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ƙanwata, mu je na raka ki." Ta ja hannun Hinaya suka wuce, shi kuma Haisam ya zauna yana jiranta. Ƙananan kaya, abayoyi da kayan bacci, su takalma, mayukan shafawa, kayan kwalliya, turarurruka. Duk wasu tarkace na mata sai da Fa'iza ta ɗaukar wa Hinaya masu masifar kyau da tsada. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Kana suka je ɓangaren jakunkuna, kusan kala biyar ta ɗauka, kana suka wuce wurin kayan ciye-ciye. A nan ne Hanan ta ɗauki duk abin da take so, kana suka dawo wurin Haisam. Saboda har Fa'iza da Tima sun gama siyayya. Wurin biya suka tafi, kayan su Fa'iza aka duba 200,000 ne suka kashe. Sai kayan Haisam da Hinaya miliyan 1. ATM card ɗinsa ya bayar, ya ce a cire kuɗin har da na su Fa'iza. Tana faɗin da ka bar shi yallaɓai, amma ya banza da su. Har mota aka sa musu kayan, kana Fa'iza ta ce ma Hinaya, "Ƙanwata, ya sunanki?" Hinaya, "Wow, nice name. Gaskiya yayanki na ji da ke. Ki mana godiya, sai na kawo miki ziyara ko?" Hinaya ce ta ce, "Ba yayana bane, mijina ne. Babu komai, zan gaya mai, sai an jima." Tana faɗar hakan ta wuce wurin motar su ta shige, saboda Haisam har ya buɗe motar ya tada. A nan ta bar su Fauziya nan tsaye cike da mamaki. Mom kuwa wani ƙauye ta tafi wurin boka, ya bata magani, ya ce ta yi amfani da shi. Hajiya Dije da kanta za ta bar gidan bata shirya ba. Haka ta dawo gida, gaba ɗaya ta manta da umman Haisam, ta Hajiya Dije kawai take yi. Dan in ta gama da ita sai ta dawo kansu Haisam. Hajiya Dije kuwa shagali kawai suke kwasa ita da Daɗi, sai juya shi take son ranta. Duk wurin aiki ta hana shi tafiya, ga kuɗaɗen da take kwasa abin ba a magana. Ta gama da kuɗaɗe, yanzu manyan kadarorinsa take son karɓa. Ta nemi takardun ta rasa, har dabara ta yi mai nan ya gaya mata duk suna wurin Haisam, wasu kuma na wurin Mom. Nan fa ake yin ta, ya za a yi ta karɓe su a hannun Mom ko Haisam? Saboda haka ta shirya zuwa wurin sarkin aljanu. Alhaji Sule kuwa ya kuma turo wasu yaran nasa a kama mai ɗaya daga cikin su Haisam. Suna fitowa suka hango motar Haisam ta fito daga K7 Mall. Suka bi bayansa. Akwai ƙura, Mom wurin boka, Hajiya Dije wurin boka, Haisam kuma 'yan ta'adda na neman rayuwarsu. Ga Fauziya ta rantse sai ta mallake sa ko ta halin kaka. Shin ya za ta kasance? Kiran Daɗi Hajiya Dije ta gaya mai za ta je unguwa bai hana ta ba, saboda yana shakkar ta sosai. Nan take ta wuce wurin sarkin aljanu, ya ba ta wasu magani, ya ce Haisam za ta zuba wa cikin abinci. Inda ya ci dukkan maganin, to da kansa zai ɗauko takardun nan ya kawo mata. Haisam kuwa suna tafiya ya hango mutanen da ke bibiyarsa, saboda haka ya canza hanya zuwa gidansa na hutawa da ya ajiye su Momi kwanaki. Hinaya ce ta ce, "Ya Haisam, gidan wane ne wannan?" Cewa ya shi ma gidana ne. Shiru ta har suka ƙarasa ciki, ya ce ta zauna ta jira shi a falo yana zuwa. Fitarsa ta daidai da isowar motar da ke bibiyarsa. Ko fakin ba su tsaya yi ba suka fito suna kallon Haisam, ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Kai Mejo, ka shigo mota mu tafi. Kai kuma Idi, ka shiga ciki ka fito min da yarinyar nan da ya ajiye." Lokacin su Sadiq na ƙarasowa, saboda Haisam ya tura musu text baya son Hinaya ta ji abin da ke faruwa hankalinta ya tashi. Mota biyu suka zo da ita, sai zagaye gardawan suke yi. Suka saita bindigogi a kansu, kaftin ne ya ce, "Ku ɗaga hannuwanku sama ku sauke makamanku." Babu shiri suka ajiye, kana suka kwashe su suka zuba su a bayan mota, sai Barak da su. Shi kuma Haisam ya koma ciki, a waje ya sami Hinaya tana yawo a tsakar gidan, tana ganin sa ta ce, "Ya Haisam, gidan nan yayi kyau kamar a bani shi." Dariya ta bashi, kana ya ce, "Wuce mu tafi gida, sarkin rigima." Mota suka hau kawai sai gida. A falo ta baje kayan tana buɗe kayan da suka siyo tana gwada mai. Cewa ya sun yi kyau. Nan ya batta saboda magariba ta yi, ya wuce masallaci. Ita kuma ta kwashe kayan ta kai bedroom ɗinsa. A cikin wardrobe ɗinsa ta zuba kayanta. Kana ta yi alwala ta yi sallah, falo ta koma tana kallon TV. Haisam bai dawo ba sai ƙarfe 10. Saboda Barak ya tafi gurin waɗannan yaran da aka kama, su ma yaran Alhaji Sule ne ya turo su. Lokacin Hinaya tana kicin tana dafa musu jollof ɗin taliya da naman kaza, sai mango juice. Kana ta wuce wurin wanka ta yi wanka ta shirya cikin sababbin kayan da ya siyo mata. Mini skirt ne pink colour da riga fara, an yi mata adon fulawoyi pink. Gyara sumar kanta ta yi ta fakin a tsakiyar kanta. Ta sako jerar gashin na yawo a tsakiyar bayanta. Feshe jikinta ta yi da turarurruka, kana ta fara juyi a gaban madubin. Ita kanta ta san ta yi kyau, wayarta ta ɗauka. Ta fara danna hotuna, sai ga Haisam ya same ta gaban mirror.
Kallo ɗaya ya ƙare mata ya ga ta yi masa masifar kyau kamar ɗiyar Turawa. Wayarsa ya ciro yana ɗaukar ta bidiyo, sai da ya gama kana ya gyara murya. Juyowa ta suka haɗa idanuwa, da gudu ta zo ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo yaya Haisam, oyoyo anti Hinaya." Janye jikinta ta ɓata fuska kana ta ce, "Allah ni ba antinka bace ba fa, ka fa girme ni fa. Jibi fa ko rabin kafaɗar ka ban yi ba." Murmushi kana ya ce, "Allah antina ce ke. Allah ke antina ce, saboda kin fi ni shekaru. Jibi fa kin fi ni zama guntuwa." Ya ƙarasa maganar yana jan kumatunta, dariya ta kana ta ce, "Ban yadda ba, yanzu dai bari na haɗa maka ruwan wanka." Ta shige ban ɗaki. Ruwan wanka ta haɗa mai kana ta fito, lokacin ya tuɓe yana ɗaure da tawul a ƙugunsa ya ce, "Anti Hinaya, ba za ki wa ƙanin naki wankan ba?" Da gudu ta bar ɗakin tana faɗin, "Ni kunya nake ji." Shi ma kana ya shiga wankan. Ita kuwa Hinaya a falo ta zo ta zauna tana jiransa. Yana fitowa shiryawa ya kana ya fito sai fasa ƙamshi yake yi. Kusa da ita ya zauna tare da buɗe laptop ɗinsa. Hinaya ce ta ce, "Ya Haisam, ka ara min wannan abar taka." Ɗagowa ya suka haɗa idanuwa ya ce, "Me zaki da ita idan na ara miki?" Cewa ta, "Rayuwar Hinaya zan rubuta." Cikin rashin fahimta Haisam ya ce, "Wace Hinayan zaki rubuta rayuwar tata?" Murmushi ta kana ta ce, "Ni ma labari na zan rubuta." Cewa ya, "To me labarin ki idan ba surutu ba da rashin ji?" Gyara zama tai tana kallonsa ta ce, "Ni fa ya Haisam ba kamar yadda kake tunani na nake ba. Ina jin magana, duka ne ya fanɗarar da ni." Tattara hankalinsa ya yi a wurinta saboda ya kula iyakar gaskiyarta take gaya mai. Cewa ya, "Umman ki ce ke dukan ki ko kuwa baffa?" Hinaya ce ta ce, "Ko ɗaya, matarsa ce ke min mugun duka." "To naji, yanzu ki bani labarin ki." Haisam ne ya ce, "To naji, yanzu ki bani labarin ki, ni kuma idan yayi min zan siya miki sabuwa sai ki rubuta ko?" "Da gaske ya Haisam?" Ɗaga mata kai yayi. Kana ta soma bashi labarin ta har izuwa lokacin da Inna Laura ta zo da ita Abuja da sunan aiki. Sosai tausayinta ya kama shi ya ce, "Wannan matar bata da imani, yayin ta saka miki itace da wuta? Ki shirya gobe zan kai ki asibiti. Wurin wata Dr. Jidda, likitar mata ce ta duba min ke." Wani iri Hinaya ta ji wai a duba mai ita. Ganin irin kallon da take yi ya gano ya saki layi ya ce, "Ina nufin ta duba min lafiyarki anti Hinaya." Ya ƙarasa maganar yana sauka kan kafet saboda su ci abinci. Hinaya kuwa a zuciyarta faɗi take, "Za ka shigo hannu ne da ni kake zance." Sauka ta ita ma ta ce, "Idan dai za ka siya min ko ƙanina." Haisam ne ya ce, "Sosai, har school zan mai da ke." "Da gaske?" Shi ne abin da Hinaya ta ce tana hugging ɗin Haisam. "Na gode ƙanina, ko ma yaya na M." Sai ta yi shiru ya ce, "Ƙarasa mana M me." Dariya ta ce, "Na manta, na manta abin da zan faɗa ne." Shiru ya kana ta zuba musu abinci suka fara ci suna cika cikinsu. Kana suka baje kan kujera suna kallo. Hinaya kuwa bacci ne ya sure ta. Haisam ko wani aiki ya yi a laptop ɗinsa sai da ya kammala kana ya shiga banɗaki ya wanke bakinsa. Kana ya dawo ya ɗauke ta. Har zai kai ta ɗakinta ya tuno da halin Hinaya tana farkawa to wurinsa za ta dawo. Kawai sai ya tafi da ita ɗakinsa ya kwantar da ita kan gado ya kammala sauran abubuwan da zai yi kana ya kashe hasken ɗakin ya kwanta. Kamar jira take yi ta gangara jikinsa ta makale shi. Hannunsa ya saka yana shafa sumar kanta har bacci ya yi awon gaba da shi. Ƙarfe 2 na dare wani irin feeling ya tayar da Haisam, abin da har ya manta da wani abu wai shi sha'awa. Duk ɗinsa ce ta miƙe sosai sai harbin iska take yi. Hinaya kuwa garin magagin bacci ta cafko mai gabansa sai da ya saki ‘yar ƙara. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallonsa saboda ya kunna hasken ɗakin. Kana kuma ya sauka daga kan gadon ya gurfana a ƙasa. Kana kuma hannunsa dafa da mararsa duk sanyin esin da ake yi amma gumi yake yi. Ba shiri ta duro ƙasa tana tallaɓo shi zai kife ƙasa yana fidda wani irin numfashi. A rikice Hinaya ke kiran sunansa, "Ya Haisam, menene?" Da ƙyar ya nuna mata mararsa da hannu sai lokacin ta fahimci abin da ke damunsa. Dama Amna ta gaya mata abin da Samir ya gaya ma Dadi har ya amince da aurensu. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce ta ɗauko mai wayarsa, babu musu ta ɗauko mai wayar. Samir ya kira har sau biyu bai ɗauka ba sai a na uku ya ɗauka. Amma Haisam ya kasa magana sai Hinaya ce ta karɓi wayar. Kana ta yi wa Samir bayanin halin da yake ciki. Samir ne ya ce, "Hinaya, gaskiya ba zan iya bashi magani ba saboda zai illata lafiyarsa ne. Ya jima yana shan wannan maganin. Yanzu menene amfanin auren ku yana da mata amma ba zai iya tunkarar ta ba ta bashi haƙƙinsa ba? Sai dai ya ta fama da ciwo. Gaskiya yanzu ke ce kawai zaki iya taimakonsa. Idan har kina so ya ci gaba da rayuwa ki bashi haƙƙinsa kawai. Idan kuma ba haka ba to kina kallo zai mutu." Hinaya kuwa jin zancen mutuwa ta ce, "A'a yayi Samir, ba zan bari ya mutu ba. Ko don alƙawarin da na yi wa Dadi. Zan iya yin komai idan har zai samu lafiya." Samir ne ya ce, "Yauwa, yanzu aiki ya rage naki, sai da safe." Ya kashe wayar saboda ya san idan ba haka ya gaya mata ba, haka Haisam zai gama wahala a banza ba zai neme ta ba. Hinaya kuwa ta rasa ta inda za ta fara. Kawai ta cire rigar baccinta tare da pant ɗinta ta rungume Haisam wanda ko gani baya yi sosai. Tana kuka tana shafa gadon bayansa.
Ganin hakan bai yi ba, ta ɗauke hannunsa ta ɗora a kan nonuwanta. Haisam kuwa jin hannunsa ya akan ƙirjinta kamar a mafarki. Fara motsawa ya yi tun yana yi a hankali har ya fara yi da ƙarfi, murza mata shi yake yi. Duk da zafin da take ji amma ta daure, bakinsa ya kai kan nata ya fara sakan mata wani irin kiss. Sam Hinaya bata iya ba, ta sakar mai baki kawai yana tsotsa. Haisam kuwa gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Daga nan dai da komai ya wakana, bata kuma wani motsi ba sai juya kanta take yi. Haisam kuwa wani masifaffen daɗi yake ji har tsakiyar kansa, gaba ɗaya baya hayyacinsa. Haƙarta kawai yake yi kamar ya samu babban mace. A haka ya releasing har sau uku. Ya fi awa 2 a kanta kafin ya wani irin releasing ya rungume ta a jikinsa sosai kamar zai raba ta gida biyu. Lokacin kuma Hinaya ta jima da suma. Tun bayan da komai ya wakana ya baje a jikinta yana sauke numfashi. Kusan minti 20 kana ya dawo cikin hankalinsa. A razane ya tashi zaune yana kallon yadda ya wahalar da ita, dafa kansa ya ce, "Oh my God, na shiga uku, kadda ya fyaɗe na yi wa 'yar mutane." Shiru ya yana turo abin da ya faru, a hankali komai ya dawo mai tun lokacin da take waya da Samir har zuwa lokacin da ta tuɓe kayan jikinta ta rungume shi. Rumsa idanuwansa ya da ƙarfi yana faɗin, "Sai na ci ubanka Samir. Duk kai ne ka saka 'yar mutane cikin wannan halin. Yanzu da wannan ido zan kalle ta?" Ya ƙarasa maganar yana kallonta. Sai a lokacin ya kula ashe ba ta numfashi, ya sumar da ita. Ruwa ya ɗauko masu sanyi ya zuba mata, ajiyar zuciya ta yi bata buɗe idanuwanta ba sai hawaye ne kawai ke zuba a fuskarta. Wani irin so da ƙaunar Hinaya ne ya kama sa lokaci ɗaya, har wani shauƙi yake ji na shigarsa. Banɗaki ya shiga ya haɗa ruwan zafi kana ya fito ya ɗauke ta suka shiga cikin banɗakin. Cikin kwamin wanka ya saka ta, zillo ta yi tare da ‘yar ƙara saboda zafin ruwan ya ratsa ta sosai. Kama hannuwansa ta yi ta riƙe tana son fitowa, shi kuma ya danna ta ciki ya hana ta fita. Don tana jin zafin har ta daina ji. Sai da ruwan ya huce kana ya kuma haɗa mata wasu, kana ya saka mata man zaitun a ciki ya mai da ita. Wannan karan ta ji daɗin ruwan sosai, haka ya tai mata har sau uku kana yi mata wanka. Barin ta yi a banɗakin ta yi na tsarki. Kana ya fita ya kwashe bedsheet ɗin ya sauya wani, ya gyara ɗakin ya feshe shi da turarurruka kana ya fitar mata da wata rigar bacci. Banɗaki ya koma ya fito da ita ya ajiye ta gaban miro ya shafe ta da mai da turare. Kana ya zira mata rigar baccin kamar wata 'yar bebi haka ya shimfiɗa ta akan gado. Banɗaki ya shige ya wanka kana ya fito ya shirya lokacin ƙarfe 3 na dare. Hinaya ko wani zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta sai rawar sanyi take yi tana kuka. Kwanciya ya kusa da ita ya janyo ta jikinsa yana lallashi. Wasu zafafan kalaman soyayya ne yake gaya mata masu tsayawa a rai. Sai maganin ciwon jiki da ya bata na zazzaɓi da ƙyar ta sha kana ya haɗa mata ti mai kauri ta sha. Kwantawa suka yi ta lafiya a jikinsa, wani bacci ne ya ɗauke ta ta bashi nan idanuwansa biyu. A hankali ya janye ta a jikinsa ya ɗaura mata filo, alwala ya ɗauro ya gabatar da sallar nafila. Ya jima sosai yana jero addu'o'i yana saka wa Hinaya albarka. Sai huɗu ya kwanta tare da rungume ta a jikinsa, wani bacci mai daɗi ya kwashe sa. Sai asuba ya farka, tunani ya fara yi ta yadda zai tashe ta daga bacci. Ya san da rigima za ta farka. Babu yanda ya iya, dole ya tashe ta ta yi sallah. Iska ya hura mata a kunne, a hankali ta buɗe idanuwanta, suna haɗa idanuwa ta yi saurin rufe nata. Zama ya a gefenta, "Habibti, tashi ki yi sallah, zan tafi masallaci." Turo baki ta tana ƙoƙarin fashe mai da kuka, lallashinta ya fara yi kana ya ɗauke ta izuwa banɗaki. Tare suka yi alwala ya fito da ita ya ajiye ta akan sallaya. Kana ya zira mata doguwar riga ya saka mata hijabi. Sannan ya wuce ya tafi masallaci. A zaune ta yi sallar saboda ba za ta iya miƙewa tsaye ba. Yau bai zauna a masallaci ba, ana idar da sallah ya dawo gida. Abin mamaki sam ya daina ganin Daddy a masallaci kuma ya san yana gida. Haka ya dawo ya sami Hinaya ta koma bacci a kan sallaya. Cire jallabiyar da ya saka ya kana ya ɗauke da suka haura kan gado. Cire mata hijabi ya kana ya cire rigar abayar da ya saka mata ya ja musu barko, sam ya kasa komawa bacci. Wasa ya fara yi da ƙirjinta ya saka ɗaya a cikin bakinsa yana tsotsa, a haka bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai ƙarfe 10. A lokacin Hinaya ko motsawa ba ta yi, bacci kawai take yi. Wanka ya shiga ya shirya cikin wasu ƙananan kaya masu kyau kana ya shiga kicin ya soya musu doya da kwai sai ruwan shayi. Kana ya fito lokacin 10:30 ta wuce, Hinaya kuwa bata jima da farkawa ba. Ganin nononta a bakinsa ya sa ta kasa motsawa saboda kunyarsa take ji sosai. Har ya wanka ya shirya tana jinsa sai da ya fita kana ta lallaɓa ta shiga banɗaki. Ruwan zafi ta haɗa ta gasa jikinta sosai kana ta yi wanka ta fito tana ɗingisa ƙafa. Gaban madubi ta zauna ta shirya jikinta kana ta buɗe wardrobe ɗinsa. Ta janyo wasu riga da skirt masu kyau ta saka, ta yi kyau sosai. Kwalli kawai ta shafa sai man leɓe ta feshe jikinta da turaruka. Kallon kan da ta tsaya yanda fuskarta ta kumbura. Har yanzu bata hushe ba saboda kukan da ta sha. Wani murmushi ne ya subuce mata, Haisam ne ya shigo kai tsaye wurin ta ya nufa yana faɗin, "Wow, ‘'yan mata na, wannan kyan haka fa duk na waye?" Ya ƙarasa maganar yana rungume ta ta baya.
Hannunta ta saka ta rufe fuskarta, ji take tamkar ƙasa ta tsage ta nutse ciki. Sosai ta ƙara shiga ransa yana son mace mai kunya. Hannu ya saka yana ƙoƙarin janye mata hannun amma ta ƙi yadda. Dawo da ita ya gabansa ya ce, "Haba madan, yanzu kuma rowar fuskar ake mun?" Ya faɗa yana janye hannun nata, sun koyar da kanta ƙasa ta ce, "Barka da safiya." Bai amsa ba sai ma ɗago fuskarta da yayi yana son dole sai sun haɗa idanuwa amma ta ƙi yarda. Ɗaukar ta ya cak sai falo ya dire ta saman kafet. Kana ya haɗa musu shayi ya fara bata tana sha shi ma yana sha, a haka har suka kammala ya kwashe kayan. Ɗaki ya shiga ya ɗauko wasu takardu ya dawo kusa da ita ya zauna, kana ya bata takardun da key ɗin sabuwar mota ƙirar Prado. Cewa, "Hinaya, wannan takardun gidan da muka je ne kika ce kina son gidan. Na mallaka miki shi har abada. Wannan kuma key ɗin sabuwar mota ne da na siya miki. Saboda kin bani farin ciki da kowane ɗa namiji yake buƙatar samu a wurin matar da ya aura. Bakina ba zai iya gaya miki irin so da ƙaunar da nake miki ba, Hinaya. Abin da na sani shine ba zan rayu ba idan har babu ke." Ya ƙarasa maganar yana sanya mata zoben da ke hannunsa na azurfa mai ɗauke da harafin sunansa. Hinaya kuwa ta kasa furta komai sai ajiyar zuciya kawai take saukewa. Lokaci ɗaya ta rungume su ta ce, "Ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba ya Haisam. Ina ƙaunar ka har cikin jikina." Rungume ta ya ƙara yi ya ce, "Na gode Habibti." Haka suka wuni a ranar yana bata wata irin kulawa ta musamman. Ko tarihi na ya tai yanzu zai saka ta a gaba ya ta cewa me ke damunta, me take so. Hajiya Dije kuwa ta rasa hanyar da za ta bi domin ta samu damar sakawa Haisam magani a cikin abincin. Wata shawara ce ta zo mata ta fita, mom bata nan ta samu Shafa mai aiki ta ce ta zo tana neman ta. Shafa kuwa jiki na rawa ta bi bayanta saboda ta jima tana son shiga fat ɗin Dije. Suna shiga ɓangaren nata ta ja Shafa har cikin bedroom ɗin nata. Kana ta janyo wata akwati ta buɗe cike take da takardun kuɗaɗen ƙasar waje ta ce, "Shafa, kin ga waɗannan kuɗaɗen ke zan ba wasu idan kika yi min wannan ɗan ƙaramin aikin. Ke da talauci har abada, saboda kin ga daloli ne, za ki siyi gida da motar hawa kana har ki yi kasuwanci. Kin ga ke ma kin zama hajiyar kanki da kanki, ki huta da aiki a ƙarƙashin wasu ko? Sai dai wasu su yi a ƙarƙashin ki." Wani ya wuce fata haɗiye tana kallon kuɗaɗen ta ce, "Hajiya, ki faɗi ko menene kike so idan har zan mallaki waɗannan kuɗaɗen. Zan yi aikin da kike so kowanne kala ne idan har zan mallaki waɗannan kuɗaɗen. Hajiya, ko matar gidan nan kika ce na kashe zan kashe miki ita." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa shiri na gaba. Ku dai, kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.